أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga iyayenmu da shehunnai da muƙaddamai da sauran yan uwa, kuma musamman shi mai masaukin baƙi, Malam Shek Mustapha mai barota, da sauran mataimaka daga malamai da sauran yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ba shakka, wato ko yanzu muka ce alhamdulillahi muka tashi, taro yayi, domin duk wanda ya zo wannan taron yana da wani hadafi a tare da shi, wanda hadafin shine kariya ga Annabi Muhammadu. A ce ka rayu don kai kariya ga Annabi, ko da da iya bakinka ne kaɗai, to wannan ka fi kowa samun nasara duniya da lahira. Domin kamar yadda muka sani, Allah ya zaɓa Annabi Muhammadu akan dukkan halittu baki ɗaya. Wannan shine ijma'in malaman musulunci. Wan aqadal ijma'u anna al-Mustafa afdalu khalqillahi wal khulfun tafa. Ijma'i ya haɗu cewa Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta Allah baki ɗaya. Idan ka zana cewa akwai saɓani, shin mutane sun fi mala'iku, ko zababbun bayan Allah sun fi mala'iku, ko mala'iku sun fi, to banda Annabi Muhammad a ciki. Shi Annabi Muhammad daban yake, sannan ai saɓani akan sauran. Saboda haka wannan mahallin ijma'i ne. Shi kuma ijma'i, duk wanda ya keta shi ya saba, to kai tsaye dan wuta ne. Haka Allah ya ce: wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka wanda ya saba wa manzon Allah, ya bi wani tafarkin mu'minai, Allah ya ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta da kansa, sannan mu ƙone shi a wutar jahannama, kuma makoma ta mu na Allah ka kiyaye mu. Saboda haka ijma'i ya haɗu kan cewa manzo Allah babu sama da shi a cikin halittan Allah duka, ba ya Annabi Muhammadu. Kuma wani abin ban mamaki jama'a, wannan magana da nake faɗa yanzu, gashi na janyo baitin babban malamin nan Imam al-Maqqari at-Tilmisani, wanda ya kawo shi a cikin Idatu Dujunna fi Itiqad Ahli Sunna. Kaji Ahli Sunna na gaske, ba yan zamani ba. Fi Itiqad Ahli Sunna. To abun mamaki, hatta Muhammad ibn Abdul Wahhab, shugaban Wahabiyawa, a cikin Ad-Durar Saniya yana faɗa cewa wallazi na ataqiduhu anna rutbata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama a ala maratibul makhluqina ala al-idlaq. Yace abin da muke kudircewa a ranmu, wanda wannan zahiras da yawa daga cikin Wahabiya ba santa ba, amma Muhammad Abdul Wahhab da kansa ya faɗi wannan magana cewa abin da yake itikadin mu shine daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce a ala maratibul makhluqin ala al-idrak, mafi daukakar darajojin ababen halitta bisa wawaitawa. Amma kaga mun ka kawo misalai da gurare daban-daban da Albani ke cewa bai yarda da haka ba. Shi dai ya yarda Annabi ya fi annabawa, ya fi manzanni, amma a ce ya fi sauran duka halittu baki ɗaya, to yana da magana a nan wajen. Allah ka kiyaye mu. To a idan mun kalli matsayin manzon Allah da yalla Allah madaukakin sarki ya karrama Annabi, ya girmama shi, ya ware shi a cikin halittu duka, ya ware shi a cikin annabawa wanda da su ake misalta manzon Allah. Sai muga Allah madaukakin sarki a Qur'ani di ya faɗi wato sauran annaba ya kira su da ya'un nida'i, amma wannan Annabi Muhammad da yadda ka duba Qur'ani ba za ka taɓa ji inda Allah ce ya Muhammadu if'al kaza ba, babu shi a Qur'ani.
Sai dai ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, haka zaka yi ta ji. Amma sauran annaba ba wanda Allah bai kira shi da yawon nida'i ba. Ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, annabi Adam kenan. Ya ce ya Nuhu uhbi bi salamin minna, annabi Nuhu kenan. Ya ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ya ce ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhidhu wa ummi ilaha min dunillah. Ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Amma baka taba ji an ce ya Muhammad a Qur'ani ba. Wannan kadai ya isa ka gane manzon Allah daban ne. Wannan ne yasa alƙali Iyad a cikin Ashfa yake cewa ya kamata ga dukkan wanda ya sheƙi ƙanshi na ilimi ya ladabtu da irin yadda Allah yake zance da manzon Allah, ya ladabtu ya san irin magana da zai gaya wa annabi. Yanzu idan ka zo kana abokina, za ka yi magana da ni sa'a da sa'a, aboki da aboki. Amma yanzu ka je gaban sarki, zai yi kai magana da abokinka irin za ka yi magana da sarki irin ka yi magana da abokinka? Ai hatta lamirinsa ma zai canja, lamirinsa sai koma lamirin jami'i. Ai ranku ya daɗe, ai da aka zo ba a same ku ba, ka ji kai shi ne fa kaɗai ba ka samu ba, amma kamar cewa wai ba a same ku ba, saboda me? Girmamawa. To za mu ji irin wannan fa Allah yana girmama annabi Muhammad da irin wannan zancen a Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, dan ka gane zancen annabi Muhammad ya fuskanta, sai ce qul liman fi aydikum min al-asra. Qul ya rasulullahi, ka faɗa ga abin da ke hannayenku, ba abin da ke hannunka ba, min al-asra. Dan ka gane yadda Allah yake kambama annabi, yake girmama annabi. Sau nawa za ga Allah ya shiga faɗan manzon Allah, ana taɓa annabi, to Allah baya bari, baya afuwa kai. A yanzu nan muka ji yan shak, Allah saka mata alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su a cikin tafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karanto mana abin da ya faru da Abu Lahab. Abu Lahab zance ya gaya wa manzon Allah. Allah ya san wane ne Abu Lahab a wajen manzon Allah. Ba babansa ba ne ba, ba baban annabi ba ne ba, amma da ya gaya wa annabi magana a matsayinsa na shi baba ne, Allah bai kalli wannan ubuwar ba, sai ya juya masa, aka mayar da zancen da za a yi ta maimaita shi a nan duniya har lahira har aljanna, saboda matsayin manzon Allah mai girma ne a gurin Allah. Saboda haka zaman ka lafiya da Allah, to sallama manzon Allah, miƙa wuya gurin annabi Muhammad kawai, wallahi shine zaka zama da Allah lami lafiya. Jama'a, ba mu duba kan yadda sahabban manzon Allah suka yi mu'amala da annabi ba. Inda sun ɗauki annabi Muhammadu matsayin kamar mahaifinsu, to ba irin wannan mu'amala za su yi ba. Amma da suka san ya fi mahaifinsu, ya fi kowa, sai suka yi masa mu'amala ta daban. Mun karanta a cikin hadisin Sahih Bukhari, hadisin Urwa bin Mas'ud as-Saqafi, lokacin da aka turo shi za a yi sulhu na Hudaybiyya. Manzo Allah sallama, Urwa ya ce na zo, ina bayan ya koma Qurayshawa yana gaya musu, ya ce na zo, kai barin gaya muku, inji Urwa, naje gurin Kisra Kaisar, naje gurin Muqawqisu Masar, naje gurin wato Najashi Habasha, na idan gajero sarakuna. Yace amma wallahi ban taba ganin yadda dan adam ke girmama dan adam ba irin yadda na ga sabon manzon Allah ke girmama manzon Allah. Yace na ga idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, sai ka ga ana gaggawa cika umarnin manzon Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana, sai kowa ya sunkuyi da kansa kasa, kai ka ce tsuntsu ne a kansu. Idan Annabi ko ya shirya zai yi kaki, zai zubar da yawo mai albarka na manzon Allah, sai kowane sahabi ya shirya, jira ake ta ina ne yawon manzon Allah zai fita, a tafe shi, a mulke jiki, a nemi albarkar manzon Allah.
Idan annabi ya alwala kuwa, ba Allah ya ba mu labari ba Qur'ani cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa? Sabon manzon Allah suna isari akan kansu. Ma'ana yunwa nake ji, ga abokina sahabi yunwa yake ji, aka kawo abinci, abincin mutum ɗaya, sai ce na haƙura kai ci. Shi ma da ya fara sai ce kai, watakila wani ya fi ni buƙata a kai masa. Amma ba sa isari akan ruwan alwalan manzon Allah. Idan annabi ya alwala to ba isari, kamar za a yi kokawa saboda me? A samu ruwan alwalan manzon Allah a shafa a jiki. Kai wasu ruwayoyin ma sun ce idan mutum ya zo ya ce, aka ce annabi ya alwala, bai samu ruwan alwala manzon Allah bare ya shafa, sai tambaya waye ya samu ne, sai a ce ai sahabi wane ya samu, sai tafi gidan wane ya sallama da shi, ya shafi jikinsa kawai, ya shafa a jikinsa, shi ma ya shafi ruwan alwalan manzon Allah. Sahabban manzon Allah fa kenan. Sahabban manzon Allah da hadisi a cikin Sahih Muslim, zuwa suke yi gidan annabi, masallacin manzon Allah da asubahi, da ƙwarrai a hannunsu, su kewaye masallacin manzon Allah. Jira ake kawai annabi ya fito. Wani lokacin za ga bayi, wani lokacin za ga mata sun zo da ƙwarya da ruwa a ciki. Me ake so annabi ya yi? Ya tsoma hannunsa a cikin wannan ruwa a samu albarkar manzon Allah. Annabin da in ya shiga gida ya sha ruwa a ƙwarya, sai a ɗauki ƙwarya sai a ɓantare daidai inda bakin manzon Allah ya haɗa ƙwaryar. Dan me? A dinga samun albarkar manzon Allah. Hadis wayannan hadisan ba da a Muslim suke zama, hadisin Sahih Bukhari da hadisin Sahih Muslim. A Muslim ga hadisi ya zo, jubba ɗayyalisa kasarwaniya, riga ce da manzon Allah yake sanya ta a jikinsa. A lokacin da manzon Allah ya kaura, rigar ta koma wajen Nana Aisha, Allah ya dare ta. Bayan Nana Aisha ta rasu, to Nana Asma'u binti Abi Bakar Siddiq, yar Nana Aisha, domin ita ta rigaye ta, Nana Aisha ta rasu a shekara ta 57, ita kuma Asma'u ta rasu a shekara ta 60. Saboda haka tsakaninsu shekara 3. To a tsakanin wannan shekarun take cewa wannan jubba ta manzon Allah, idan aka ce mutum ba shi da lafiya, sai a ɗauko wannan riga sai a tsoma ta a cikin ruwa. Idan an tsoma a cikin ruwa, to shikenan sai a ba wa mutum ya sha, da ya sha sai warke. Na ce Allah sarki, wannan riga da ta rayu. Na ce Allah sarki, wannan riga da ta wanzu zuwa yanzu, kowa ya san a gidan da za a same ta, gidan Shehu Tijjani za a same ta da gidan Shehu Ibrahim. A kai dai ka san ba ka same ta a gidan Muhammad dan Abdulwahabu ba, ba sai an gaya maka ba. A mutanen da in ka bibiyi tarihi duk irin wayannan asaru zuwa ake a rushe su, a ce mazahari ne na shirka. Alƙali Iyad wanda ya rasu a shekara ta 544, a cikin littafin sana'a Shifa ya kawo tarihin wata bishiya a Ɗaifa. Wato wata bishiya ce a Ɗaifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho a cikin dare, wato ina mai gyangyaɗi na ɗan ɗaukan manzon Allah. Bishiyan nan ta gano annabi, ta ce to yanzu idan annabi ya buge da ni ba ni da hanzari a gurin Allah ran alkiyama. In ji bishiya wa jama'a, ba ɗan adam ba. Ta ce wallahi ban da hanzari a gurin Allah. Ta ga annabi gadan-gadan ya yi kanta. Mai bishiya ta yi? Wallahi jama'a sai ta dare gida biyu. Manzo Allah ya zo ya wuce ta tsakiya. Shine abin da Ibn Furakin, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Ash'ariyya, ɗalibin Abul Hasan Ash'ari, ya ce wannan bishiya tana nan muna zuwa neman albarkata. Alƙali Iyad ya rawaito a cikin Ashfa, ya ce wannan bishiya tana nan saboda ta karrama annabi Muhammadu, to muna nan muna zuwa neman albarkata. To shine Aliyu Alƙari wanda ya rasu a shekara ta dubu da wato sha biyar, ma'ana dab da kusa da haihuwar Muhammad dan Abdul Wahab, ya yi sharhin Ashfa mai suna Sharhu Shifa. To a wannan littafi sai yake cewa na yi yawo nan daga Ibn Furakin ɗan ƙarni na huɗu, ma'ana zuwa ƙarni na biyar, yana ba da labarin cewa wannan bishiya suna zuwa neman albarkata. Amma ga Aliyu Ƙari wanda ya zo a wannan zamanin yana cewa mun kewaya, mun kewaya, Ba mu iya ganin wannan bishiya ba kwata-kwata ko alama. Mun kewaye Ɗa'ifa gaba ɗaya, mun kewaye ta, babu wannan bishiya. Wannan ba sai an baka labari ba, kai ma ka san hannun su waye suka sare ta. A ce dukkan asaru na annabi, kai ba ka da aiki sai rigima da shi, da an magana ka ce za a yi shirka ko za a yi kafirci. To Allah ka kiyaye mu. Saboda haka a sha'anin manzon Allah jama'a yana da girma. Wallahi sahabbai sun samu matsayin da Allah ya ba su saboda sun karrama annabi Muhammadu. Wannan ne yasa za mu ta ji Allah yana ba wa manzon Allah girma da daraja, sai ya hada da su. Yace yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Ranar kiyama rana ce da Allah ba zai tabar da manzon Allah ba da wanda suka yi imani tare da manzon Allah, su ne sahabbai. Yace ya ayyuhal nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi, Allah ya isan ma kuma ya isan wa wayanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Wannan yana ƙara nuna mana girma na sahabban manzon Allah da kuma darajarsu. Saboda haka jama'a, a gurguje saboda lokaci, mu kalli wannan maudu'i da aka bani a gurguje saboda lokaci, kuma ga malamai, na cewar ladabin da ya kamata a yi a sha'anin manzon Allah, ko kuma yadda magabata suka yi ladabi a sha'anin manzon Allah. Kowa ya sani, tunda Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan nassi daga Alqur'ani da Allah ya mana umarni cewa a ji nauyin manzon Allah, a girmama manzon Allah, to sahabbai ku sun yi. Domin duk wanda misalin da muka bayar shine irin abin da suka yi. Banda sahabbai, wa ka taba gani a wajen neman albarkarsa ana neman guminsa a samu a yi amfani da shi? Sai sahabbai. Kuma nan za mu gane manzon Allah daban ne, domin shi wannan gumi da aka katse, shi dai gumin kowa, shi gumin manzon Allah ƙanshi yake yi, ba ma ƙanshi ba, shine madarar turare. Domin ita matar da ta zo ta katse ta zuba a cikin kwalba, da annabi ya tambaye ta me tace masa? Cha ta ya rasulullahi, inna naj'aluhu fi dibina fa huwa min adyab dibi. Ya rasulullahi, wannan gumin naka shi muke sawa a cikin turaren mu, domin shine madarar turare, ya fi kowane turare kanshi an yaka. To dan Allah jama'a, gumin da ake yi a yanzu, ko da mutum yana cikin air condition, in yi gumi, gumin nan dai ba kanshi ke ba, wani abu yake yi daban, ko da ba faɗe shi ba, ko ba ka ba, ba kanshi ke yi ba. Amma gumin manzon Allah da yake shi na musamman ne, kanshi ke yi. Don ba gane manzon Allah daban ne. Sannan mu kalli ba iya gumi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato hajjininsa an sha. Sahabbai ba da Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Allah ya ce an haramta muku mushe, aka sa alif da lami saboda istigraqin jinsi, duk jinsin mushe haram ne. Shi ma jinin aka sa masa alif da lami saboda istigraqin jinsi, duk jinsin jini haramun ne. Amma su sahabbai sun san annabi Muhammad daban iki. Shi sa lokacin da aka yi manzo Allah ƙaho, manzo Allah ya ba Abdullahi bin Zubair, ita Abdullahi bin Zubairi je ya kai jinnin inda ya dace. Abdullahi bin Zubair ya fitar da jini, bayan ya kewaya ya kewaya, ya daga jini, jini ya kwankwade. Bayan ya kwankwade shi ila gurin manzon Allah. To manzon Allah ya kalle shi, to dama ka san shi manzon Allah, Allah yana sanar da shi gaibu. Manzon Allah ya kalle shi sai ce, Abdullahi, ya kai da jini? Ita Rasulullahi, ka ce in kashi inda ya dace, kuma na kashi inda ya dace. Annabi ce, a ga min gaskiya dai Abdullahi, ko dai ka shanye? Ce wallahi shanye wani ya Rasulullahi. Sai to shikenan, wailul laka minan nas wa wailul lin nas minka. Kai can ka ga mutane, kuma kai can mutane daga gare ka. Shi sa Abdullahi bin Zubair, saboda jinin manzon Allah da ke jikinsa, sai ya zamanto a gurin yaƙi ba a fito na fito da shi, ba a fito na fito saboda sadaukantaka. An taɓa tambayar wani malamin tarihi a zamaninsa, aka ce man ashdawul arab, a Laraba waye ya fi sadaukantaka? Sai ce akwai Muhallab dan Abi Sufra, akwai wane, akwai wane, izira masa mutum uku. Sai ce ya na ji baka ce Abdullahi bin Zubair ba? Sai ce yo aini ca kai a cikin mutane ni wannan na ɗauka ba mutum ba ne, saboda yadda ke kutsawa gurin yaƙi, shi sai ɗauka ba ma mutum ba ne kwata-kwata. To ba wani abu ba ne ba, sirrin jinin annabi Muhammad ne a jikinsa. Har ila yau Akwai Maliku dan Sinan, baban Abu Sa'id al-Khudri. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, an masa miki, an yi wa manzon Allah miki kamar da kowa ya sani, amma bai bar jinin manzon Allah ya ɗiga a ƙasa ba, ya je ya sa bakinsa a gurin ya tsotsa. Annabi ya ce masa, wanda yake so ya kalli ɗan aljanna na yawo a ban ƙasa, to ya kalli Maliku ɗan Sinan, dan ba yacce za a yi jini na ya haɗa jinin mutum a yi wa wannan mutumin azaba. To da Allah jama'a, akwai wani hadisi da suke ta yaɗa shi. Hadisin babu shakka akwai shi a Muslim, amma ina da wata ma'ana, amma sai suka kaucewa wannan ma'anar, sai aka ce iyayen manzon Allah, iyayen manzon Allah yan guri kaza ne, wa iyaz billahi. To a nan jama'a, annabi ya ce jini na ba zai haɗa jinin mutum a yi wa wannan mutumin azaba ba. To yaya asalin jinin kuma? Jininka dai, jinin duk da yake yawa a jikinka, ai wani asali, wani farki ne daga asalin jinin wanda shine jinin mahaifinka da mahaifiyarka. To shi annabi Muhammadu in ka ce wato su ga inda za su, bayan kuma ya ce ba yadda za a yi jini na ya haɗa jinin wani ai wa wannan mutumin azaba, to ya kenan? Saboda haka muke yi kanmu, wallahi halaka ce, duk masu irin wannan aƙida halaka ce. To wannan agogo kenan jama'a. A idan mun kalli yadda sahabbai suka yi tun a zamanin manzon Allah da bayan ƙaurarsa, za mu ga irin wayannan abubuwan da yawa. Misali, akwai wani sahabi wanda shi aikinsa gyara siddin manzon Allah. Ashe baya gyara siddin annabi sai ya aula ikraman li rasulillahi. Jama'a mu kalli fa, yanzu na ake faɗa cewa la taqulu ra'ina. Akan kalla yanzu mun fara can mukaddima nake ta yi. Ai mukaddima ce, yanzu zan fara karatun.
Ai ina ganin sai dai ko a shirya wata muhadara.
To ashe to jama'a, an ce zan yi magana akan ladabin magabata, kuma ni na fara tun daga zamanin sahabbai, ai zamanin manzon Allah. Kaga yanzu ba annabi bai kaura ba, ko ba ka ba? Yanzu muke magana Uhud. Da wani niyya ta mun gama Uhud sai mu dawo zamanin sahabbai, sai mu dawo zamanin tabi'ai, sai mu dawo zamanin tabi'i tabi'ina. Wallahi a to ina muka ba irin su Qatada, irin su Lais dan Sa'ad, irin su Malik bin Anas, duk wayannan ba sa faɗa sunan manzon Allah sun yi ba. Yanzu da za ka yi haka za ce ma dan bid'a ne kai, ina hadisi? To wayannan duka su yan bid'a ne, kuma duka mazazan Sahih Bukhari ne da Muslim ba sa.
Izini ya Ya a izini ya zo daga hadara ne, an ce a ƙara wa ko da minti 10 ne.
To shikenan. To masha Allah. To Allah ya saka. To tunda lokaci ga abin nan an mun hanzari, to zan dan ƙara abu guda biyu zuwa uku sai mu haƙura haka. Jama'a mu kalli zamanin Imam Malik. Imam Malik ya ce akwai malami na Amir bin Abdullahi. Wannan Amir bin Abdullahi, Amiru ne bin Abdullahi bin Zubair da muka yi magana sa yanzu. Jikan Abdullahi bin Zubair ne, malamin Imam Malik ne. An gane ko? Ma'ana a wato Amiru ɗa ne ga Abdullahi bin Zubair, shi kuma malami ne ga Imam Malik. Kaga ɗan sahabi ne. To wannan bawan Allah ya ce wallahi baya iya faɗa sunan manzon Allah sai ya yi alola. Sai ya alola zai ambaci sunan annabi. Ice kai a amashu shi baya ambatan sunan manzon Allah ma sai ya yi alola. Idan ya rasa ruwan alola ta yawa yake yi. Jama'a mukallafa, yau mutanen da Qur'ani ma suke ɗauka ba su sun yi alola ba. To sunan annabi Muhammadu mu a wajen iyayen gidanmu ba a faɗarsa sai an yi alola. Dan mu gane girman annabi. Imam Malik Allah ya dare shi, zuwa ake gidansa, akwai kuyangarsa. Idan aka zo karatu aka ce ana sallama da malam, sai ya tura kuyanga, je ki tambayo me za a yi, fiqihu ko hadisi. Idan an ce fiqihu, Maliku sai ya fito a yadda yake. In ku an ce hadisi, sai ce to babban aiki, za a bar sunan annabi Muhammadu. Yace to a je a kai mu ruwa ban daki, ya shiga ya wanka. Idan yayi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya ɗauko alkyabba isa, ya sa turare tare da shi, ya ce a kai wata kujera ta alfarma cikin masallaci, sannan a sa turaren al'ud a shafe gurin ita kanshi, sannan ya zo ya zauna cikin nutsuwa da tsoron Allah. Aka yi mata tambaya, aka ce Maliku me yasa kake kai? Yace innahu hadisu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malikun ne fa wanda bai yawo a cikin garin Madina ba da takalmi ba. Aka tambaye aka ce me yasa? Yace ba zan iya taka ƙasar da annabi ke ƙarƙashin ta ba saboda girman annabi Muhammadu. Amma yau da zaka gwada haka sai a ce ma dan bid'a. Dan mu gane jama'a, ka zo kai maulidin annabi an ce ma dan bid'a, ka girmama annabi an ce ma dan bid'a, ka ce sayyidina rasulullahi an ce ma dan bid'a, ka ce inni atawassalu bi rasulillahi an ce ma dan bid'a.
To ka gane kuna da yawa, mu gane muna da yawa. Yan bidiyoyin ba da za a ɗauko tun daga magabatanmu suna nan cikin sahabban manzon Allah, ga sunan tili. In dai wannan abin da suke yawa shine bid'a, to wallahi muna da yawa, mun wuce da safi. Saboda girmama annabi Muhammadu ba inda aka kira wannan abin bid'a ne. Abin yana da yawa jama'a. Jama'a, mu da zamanin ya wuce mu, wallahi tamanni in kai a cikin ranka, ina ma da zan samu dama na taimaki manzon Allah, wallahi Allah sai ya ma wannan bikin sai ya rama mashi. Akwai wani mutum, alƙaliyar ya kawo tarihi a cikin Ashifa, dan tawaye ne, kowa ya san hukuncin dan tawaye ko? Inna ma zawal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Amma dan tawayen nan da ya rasu, bayan ya rasu bayan kwana 2 sai aka yi mafarki da shi. Aka ce, bawan Allah, ya ka samu kanka ne? Sai ce, wallahi na samu kaina, Allah ya mun gafara. Aka ce, me yasa? Yace, wata rana na to na hau kan dutse, sai na ga ayarin jama'a ta, na ce, kai, gaskiya Allah ya bani jama'a. Ice ina ma zamanin manzon Allah na zo na taimaki manzon Allah a Badar, na taimaki manzon Allah a Uhudu, na taimaki manzon Allah a wato Hunain. Ya dinga jera ya gunguna. Ice ina ma na zo zamanin manzon Allah, na je in taimaka manzon Allah a yaƙunƙunan nan duk da ake yi. To akan wannan fa Allah ya mara rahama, Allah ya magabara, ya ƙyale dukkan laifinsa na muharaba. Amma sai kai yanzu a zo a kautar da kai gabarin manzon Allah. A wani irin imani ne za a sa babban abin da ake so ka zama ba ruwanka sha'anin manzon Allah? Da ka ce Allah da manzon Allah, sai a ce ka zama mushriki. Ni masu wannan magana, ai kamata a yi kalmar shahada nan a yi mata gyara, a yi mata sabon wato New Testament ya kamata ko a samu mata sabon aiki. Tun da dai muka duba la ilaha illallahu sai me? Daga Allahu sai Muhammadu ba a hare. La ilaha illallahu sai Muhammadu Rasulullahi, sai su rabe, ko ba haka ba ne ba? Tunda ba a san hada Allah da manzon Allah. Shi kuma gashi a ko ina Allah hadawa yake yi. Kai wani gurin ma annabi zai sai ce, a ba kai ba, ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Innal ladhina yubayu inna ma yubayyi'una Allah, an ji Allah ba. Bayan kowa ya ga annabi Muhammad aka yi mubaya da shi, amma Allah ya ce ba da kai suka yi ba, da ni suka yi. Bari ma ga ƙarin bayani, yadullahi fawqa aydihim, bayan kowa ya ga yadu rasulullahi ne, amma Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Saboda haka jama'a, kada mu kasa gwiwa. A ƙarshe ina ƙara kira da babban murya, mu kankame annabi Muhammadu iya bakin yadda za mu iya. Mu kankame annabi Muhammadu iya yadda za mu iya, mu kama kafa da shi a gurin Allah, dan wallahi ba aikin da zai kai mu gurin Allah ba annabi Muhammadu. Domin shi manzo Allah shine babullahi, ayyu mri'in wafahu min ghairihi la yadkhulu. Kama kafa da annabi. Allah, mun kama kafa da annabi Muhammadu. Allah, ba mu da yawan sallah ko salati ko yawan zikiri ko yawan wani abu, amma mun kama kafa da annabi Muhammadu. Allah, kai mana dan manzon Allah. Allah, ka amsa mana dan manzon Allah. Waya wajen su ban kace haka ka zama mushriki. Wani ma ya ce gwara Abu Lahab da Abu Jahil da kai. Ni kuma ina mamaki, to me wannan magana ya zai yi da Sayyidina Umaru, ya zai yi da hadisi na 1010 a Sahih Bukhari, wanda a cikin hadisin Sayyidina Umar yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. Allah, mun kasance muna kama kafa zuwa gare ka da annabi Muhammadu. To yanzu su ma gwara Abu Lahab din da su? Ba dai a cikin Jawahirul Ma'ani yake ba, a cikin Sahihul Bukhari yake. Ga ma lamba hadisin 1010. Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. Natawassalu, muna kama kafa, shine tawassuli. Kuma mu kyara maka ba, muna tawassuli, ba da shi kenan ba dai abin da ya zo a rubuce. Saboda haka zama mu kiyaye kanmu. Wallahi malam, inda za ka gane mutanen nan akwai matsala tare da su. Wani malami aka yi magana da shi, ya ce ai ba a tawassuli da manzon Allah, ba a tawassuli da kowa, sai dai kai tawassuli da Allah. To in kai tawassuli da Allah zuwa wajen wa kenan? Shi dai na tawassuli kamun kaba ne ko tsanantuwa ne. To in kai da Allah ina za a je? Wa anna ila rabbikal muntaha. In ka ce kai da Allah, to zuwa ina? Sai ya ce wai ba za ka yi da Allah ba, ai ba za ka yi ba, sai dai ka yi da Allah ko da sufofin Allah ko da ayoyin Allah. Sai malam ya ce a au kai da ayi da ayoyin Allah? Ya ce in dai ayoyin Allah ne ba matsala. Sai ce in nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi qul huwallahu ahad, yayi ce wannan ayar Qur'ani ce ba mi ma rigima.
Yace to nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi qul ya ayyuhal kafiruna, shi ma yayi. Yace wannan ma duk ayar Qur'ani ce, ba matsala. Sai to nace to ina da tambaya yanzu, nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi Muhammadin Rasulullah wal ladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama bainahum, yayi? Sai ce kai, akwai magana. Ka ji kai da gani ka san ba akwai magana, wai bai yadda ba. To sai malamin to ha za fi raqu baini wa bainika. Eh, tunda kaga me wannan magana da zaka ce masa Allahumma inni atawassalu ilayka bi wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, zai yadda. Amma nan ka ce bi Muhammadin Rasulullah, kuma ita ma ayar Qur'ani ce, amma ya ce bai yadda ba. Allah kai mana magani, Allah ka shiryi masu shiryuwa a cikin su, mu kuma Allah ka bin mu da manzon Allah, Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah lakum, assalamu alaikum.